Nan na taba gaya muku, aboki wanda ya zo ya gaya min wanga fira, karshe mu muka tashi muka shiga cikin da rokon Allah da rukiya har Allah ya tona asiri. Allah ya firi shi na daga safin masafa da sharrin matan shi. Shekara kusa 7 da je 8 ya manta ina man shi take, kuma Allah ya fuwace mai, ya buɗe mai da bakin shi yake gaya min. Ya ce malam wallahi ina suru yanzu aka ina yan fito Japan in zo gida, mana tana kauye, kuma kauye wato mamakin Allah, mun je wa'azi a wannan wurin, matan ta hadu da ni. Wallahi ta koro fira ta ce tunda babansu ya mutu, gonan da baban ke da shi da 2 acres da baban ke da shi, plot na 2 acres, ta doke ta saire ta bashi, ya wuce kasan ina, kasan Libya. Daga Libya ya buga fawo fa lamfa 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 ya fado kasan Japan. Ya yi arziki, ya yi kuɗi. Yana gaya mini ce malam na yi kuɗi, ina da arziki. Ya doki kannin matan shi guda guda uku duka ya kai su Japan, suna aiki cikin shagon shi, sun zama mastan kansu. Kannin shi guda biyu wanda aka hada da gadonsu da gadon shi, aka hada aka ba shi, ke je brother ma in ka survive ka kawo mu dukan mu. Ya manta da su biyu duka, guda ya end up yana shoe shine. Ba wallahi fira ne muksifa na bankuka. Man ta yi wahala ta ciranta haka, tana ta zo Spintex Road ga gidan diyanta, ga gina manya-manya gidaje guda biyu na matan nan nashi nan, wall na tsakani, ya sa gate tsakanin wall guda biyu, ana shiga na fita. Ita kade ta kwasho family ta suna cikin wannan gidan, da ummanta hadda kanuwan ummanta da kanninta, sisters ta guda biyu, sun mallake komai. Ya kai ta hajji, ya kai ummanta hajji, ya kai babanta hajji. Alali umman shi bata taba gan Kotoka International Airport ba. Ya ce malam na yin sauka in ya harkoki na wata ɗaya in juyan koma, ban je kauye na je na gan mana ba. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Da Allah ya ce dukkan mai boka aikin bokanci ko yaya aka daura aka ajiye ko ranar da Allah zai kwance shi. Ranar da Allah ya kwance shi ya fara farfadowa. Amma gabani ya farfado ya ce mini wallahi malam, nan a masallacin Malam Bashiru yando na kare tafsir, na kare kutuba ya zo ya zama gabani fara koro min. Ce ku taimaka min da roƙon Allah, ku taimaka min mu je mu ba uwata hankuri. Hawaye yake yi yana kuka. Mata ta kabce komi. Ya ce wallahi malam, ina maka rantsuwa da Allah da rai nake annun shi, ranan na kama ta live haka, amma kuma sadda na ci wannan abinci. Ya ce sallan magariba ya fita, ya yi alwala dai je sallan magariba. Ya ce malam na sa jallabiya guntu hannu kankani haka, normal one na fita. Dan shiga, na shiga, na ma shiga masallaci, ladan na kira, shi na duba na ce ban gan tasba na ba. Sai na dawo gida, wanda dan fita tana kicin tana dafa abinci. Na dawo gida dan zo in doki tasba, ina wuce gaban kicin haka, she ban ganta ba. Na ce ah, na wance ko dai ta shiga wani wuri. Ina buɗe bedroom ina shigowa, ga ta nan sirara aifuwan uwa da uba, sirara zunzurutun sirara, tana zamne bisa kan floor. Floor da take yin, ta sauke floor ta shigo da shi bedroom, tana ke da wasu ababai. Ta ce, ya ce malam bakake kanana kamar yadda ake dunkule ko kwaduro, tana saka cikin alfarajinta. Ta yi magana, ta yi magana, ta yi magana, ta saka cikin alfarajinta, cikin matuncinta. She ta yi nishi, she fito kuma she faɗi cikin fulon. Tana sunguni kan fulon, tana sunguni kan fulon. Ezon mo last killer. Ya ce malam haka nake sai nake kallo. Na kira sunanta, ban son kira sunan, na haddace sunan har yau. Ya ce malam na kira sunan wance, ta tada idon ta haka, ta dan firgita kadan. Na ce kai me kenan? A sha abin da nake cin kenan. Sai ta ansa min ta ce eh, kuma ko yau ma ka ci.
She na ce, she ya aka yi? Ya ce wallahi malam, na fito masallaci na zo center table na ci abinci. Allah kiyaye. Wallahi Allah kiyaye. Ana cin guba. Maza da yawa sun ci guba. Yasa wani lokaci ka ga namiji yana tsoro ma ya yi kuɗi. Ya yana tsoro ya yi kuɗi. Akwai mazaje da yawa an kashe su ne, an eliminate su da sauri sun mutu. Don ba son ka doko second wife balle ka zo ka haifu yara. Taka an eliminate ka. Ta riga ta gan kamar ta fara haifuwa, ta samu yara kamar guda uku, fudu, biyar, ya kare. Ga access mijinta, ga arziki, ga kaza. Yanzu ka nan an poison ka, ka mutu. Shi an gamu kiyama da ku gan labarai. Taka wani ce, kai, kiyaman ba don na kowa ya ishe shi ba, da an yi kallo. Da an yi kallo. Allah ya kiyaye. Wallahi sadda Allah ya rukusa, Allah ya yi raga-raga da duk abin da aka yi. To ran da muka je gidan da ni da shi, na rantse da Allah na ji tsoro. Ni na ji tsoro wannan rana. Ababen da muka gani a ƙarƙashin gadon shi. Ya ce wallahi kusan shekara 5 da na kare gidan ga, ina zuwa Japan, in je, yana yi je Japan ne kuma kamar within 2 months, 3 months. Tycoon ne, Allah ya fuwace mai. Tukunya, pot sun kai kamar guda guda bakwai ƙarƙashin gado. Kowanne da dabbobin da ke ciki. Kowanne da dabbobin da ke ciki, live dabbobi. Koriya ba ka gani, da ba aba cikin gidan duka ko ina an electrify shi da ababai. Bakin aiki da jan aiki duka an yi. Allah ka kiyaye. Wannan message ne, mata ku ji tsoron Allah.